Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mata a Dangare. Kamar yadda muka tattauna tare da ku a wancan mako, mun yi magana akan tsafta, ado, kwalliya, menene tsafta, menene ado, menene kwalliya. Wannan mako insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya, inda za mu yi bayani akan gyaran jiki. Menene gyaran jiki? Yaya uwar gida ya kamata ta yi gyaran jiki? Shin gyaran jikin namiji ya bambanta da na mace? Da kuma sauran shawarwari da sauran abubuwan da za mu kawo muku, kasance tare da mu. A yau kuma muna nan tare da manyan baƙinmu, Malama Asma'u Umar, barkanki da zuwa. Da kuma Malama Khadija Mustapha, barkanki da zuwa. Kamar yadda muka yi magana cewa za mu yi wa uwar gida bayani akan gyaran jiki, menene gyaran jiki, yaya ake yin gyaran jiki da sauran abubuwan da suka ɗauka kasanci tsafta da kwalliya. Za mu fara da ke Malama Asma'u, ko me za ki iya ce mana akan gyaran jiki?
Assalamu alaikum. To, gyaran jiki dai wajibi ne akan mace, saboda duk yana daga cikin ɓangarorin tsafta. Kuma shi gyaran jiki wani abu ne da mu mata ya kamata mu kula da shi sosai, domin gyara mana jikinmu da kuma lafiyar fatar jikinmu. Ba wai wanka ne kaɗai gyaran jiki ba. A'a, ki samu ki gyara fatar ki ɓangaren dilka, halawa ne, ki gyara fatar ki, fatar ki ta yi laushi, ta yi santsi, sannan kuma fatar ki za ta yi kamshi. Kamar yadda zaka kula da kamar motar ka ko wayar ka, haka dole ne ki kula da fatar jikinki.
Da gyara da tsafta.
Da gyara da tsafta, domin in bai kula da shi ba, dole fata za ta yi kaushi ta kuma yi irin ta yamushe ɗin nan. Amma idan kina kula da tsaftar fatar jikinki, kina gyara ta, to alhamdulillah, masha Allah, fatar ki za ta zama na'im, ta yi laushi, ta kuma zama mai kamshi a koda yaushe.
To, muna godiya gare ki Malama Khadija, ko me zaki iya ƙara mana kan abin da Malama Asma'u ta riga ta ce mana akan gyaran jiki? Shin me in aka ce uwar gida ta yi gyaran jiki ko tana gyaran jiki, me muke nufi da hakan?
Assalamu alaikum. Gaskiya dai macen da take gyaran jiki da wadda take da wadda ba ta gyaran jiki, to da bambanci. Za ki samu wadda take, duk wanda ma kika ga tana da gyaran jiki, to tana da wani nuni da cewa ita mai tsafta ce. Wanda mata da yawa yanzu muka rasa wannan. Gyaran jiki wani abu ne mai muhimmanci a rayuwar mu, especially a rayuwar mace. Ana so mace ta zama mai gyaran jiki, kuma gyaran jiki ba wai dole sai kin je abin da sake ga mutum ya ce ya kasa sai ya tafi wai wani wuri. Akwai gyaran jikin da kana gida ma zaka iya yi wa kanka.
Ba sai lalle ka je.
Ba sai lalle ka tafi wai ga wannan ba.
To Malama Asma'u, bari mu dawo gare ki. Shin wannan gyaran jiki, uwar gida ta ji menene gyaran jiki, gyara fata, gyara jiki. To ko yaya zaki mana bayani yaya ake yin wannan gyaran jiki?
Masha Allah, shi gyaran jiki ba wani abu ne mai wahalarwa ba. Wai ko kice sai kin ɓadda kuɗin ki ko wani lalaba, duk wani abu ne na ɓata lokaci ko wani ɓata kuɗin ki ba. Dan sukarin ki haka in kika dan siya, kin yi wankan ki, kin zo kin zauna, kin dafa sukarin ki, kin yi komai, zaki zo ki kwaɓa halawar ki, ki yi komai, ki zo ki kwashe fatar jikin ki tas. Ba wai soso da sabulu ba ne zai fitar miki da wannan dattin lala, wannan sukarin halawan shi zai ɗauke miki ga baki ɗaya dattin jikinki, ya kuma sa fatar ki yayi laushi.
Yayi kyau.
Yauwa, ta yi da kyau kuma, alhamdulillah.
To malama, shin idan aka ce gyaran jiki, kamar yadda kike mana bayani yanzu, bayan wanka da soso da sabulu da muka sani kamar gyaran jiki, shin gyaran jikin nan akwai waɗanda ya keɓanta su yi, akwai wanda kuma kamar bai keɓanta su yi gyaran jiki ba, ko kowa yana iya yi gyaran jiki saboda uwar gida ta sani?
Dukkan mu mata ya kamata ga baki ɗaya mu yi gyaran jiki. Domin dai mawaƙanmu ma suna cewa mace mai kwalliya ita ke gaye, wanda bata da kwalliya wanne gaye za ta yi? To alhamdulillah, a yanzu dai a wannan zamani kwalliya dai wajibi ne ga dukkan mu mata. Mu tsaya mu gyara jikinmu ga baki ɗaya. Domin ita fata in ba gyara ta ake ba, gaskiya ba wani kyau take yi ba.
Sosai. To Malama Khadija, game da abin da Malama Asma'u ta riga ta dora mana, me za ki kara mana akan yin gyaran jiki?
Yawwa, kamar yadda ta faɗa, wanka da soso da sabulu kawai baya fidda dauɗar jiki wai gaba ɗaya, yana dai fidda abin da ba a rasa ba. Ko a ce abin da aka fi gani. Amma ƙanana ƙananan da ɓoyayye a wato ba wannan ba ne ba.
Na ciki baya gani.
Akwai 'yan kayan gyaran jikin ki da zaki kamar kafin ki shiga wanka, akwai wanda zaki ga sun yanka tumatir sun dangwala da wannan, kin ɗan goggoge jikinki da sigari. Sannan bayan kin gama, in kin ɗan haɗa halawar ki da zaki zo ki ƙara goggoge, zai kwakkwashe miki dattin jikinki. Kuma dai macen da take, kamar dai zan ƙara mata, macen da take gyaran jiki da wadda ba ta yi, gaskiya akwai bambanci sosai.
To uwar gida, da fatan kina jin wannan shirin kuma za ta so ta ji daga wurin babbar baƙonmu Malama Asma'u An ce wa uwar gida ta yi gyaran jiki, an ce mata menene gyaran jiki. Muna so ki lissafo mana menene kalan abubuwan da ake yin gyaran jiki da su. Musamman nan da ake Sudan da suke ganin garin Larabawa ne, akwai tsafta, akwai kwalliya, akwai gyaran jiki. Muna so a lissafo mana menene wa'annan abubuwan da ake gyaran jikin da su.
Alhamdulillah, gaskiya nan kan masha Allah. Dan matar Sudaniya ba inda za a yi ta yi sati bata gyara jikinta ba. To ma alhamdulillah yanzu game da yadda ɗalibai suke yawan zuwa ake nunnuna kuma gyaran jikin, yanzu ma alhamdulillah Najeriya kayan gyara ya soma wadata. Wannan dukkan din zaki yi wankan ki sai ki zo ki zauna cikin hayaki farko kenan. Ki shiga na hayaki ki kamar minti 30 ko awa 1.
Eh, to za a yi wa uwar gida bayanin shi menene dukan da kuma yanda ake yin sa.
Masha Allah. Shi dukan wani rami ne ko kuma a ce wata randa ce haka da zaki sa itacen ki, icen shi ainihin sa sunansa icen farar kaya ne. Zaki shiga ki nemi itacen ki, ki wanke shi da gishiri, ki shanya shi, in ya bushe ki zo ki shiga cikin gawayi cikin wannan itacen ya dan kama haka, ki rufu a cikin bargonki, hayaki ya turara jikinki sosai. Yana magani, yana komai da komai, sannan zai sa fatar ki ta yi laushi, ta yi jawur. Bayan kin fito daga cikin dukkan ɗinki sai ki zo kuma ki dallake jikinki da halawa, ki kwashe jikinki tas da halawa.
To yanzu malama, bayan na farkon shi dukan kenan, yanzu akwai wani halawa, shi kuma halawan ya yake kuma yaya ake yin sa?
Yawwa, shi halawa yanda ake yi, sukarin ki ne zaki samu haka dan ko gwangwanin madara guda ɗaya ko biyu, ki dan matsa dan lemon tsamin ki a ci ko 7 Up, sai ki zo ki dafa halawar ki. Sai ta dahu ta dahu dan kanta gabaki ɗaya ruwan ya tsotse, sai ki zo ki juye abunki a cikin mazubi ki rufe. Idan ta yi sanyi sai ki zo ki dama ta haka da ɗan ruwa, sannan sai ki zo ki fara wannan ɗin jikinki da shi. Kina goge jikinki da shi, kina ɗage fatar jikinki ga baki ɗaya, yana cire datti, yana kuma cire duk wasu gasussuka, yana ɗan cire ƙarni ƙarnin jiki ma, sannan kuma fatar ki za ta yi laushi.
To mun gode Malama Khadija, ƙari ga abin da malama ta riga ta faɗa mana, mun ji yanzu akwai dukan, akwai halawa, ko akwai wasu daga cikin nau'ikan gyaran jiki da za ki ƙara wa uwar gida domin gyaran jiki da tsafta?
To, kamar yadda ta riga ta faɗa, wannan ta faɗa ne kamar wasu ɓangare manya kuma in ce muhimmai bayan an yi wanka. Kamar ni yanzu bari in ɗan taɓa miki kafin a shiga wanka, akwai wanda abubuwa ƙanana wanda muna da su a cikin kayanmu na yau da kullum ma da muke amfani da shi, kamar lemun tsami, siga, baking powder, tumatir da kurkur. Duk kana amfani da su wurin gyaran jiki. Kafin ki shiga wanka kina iya samun kokumbar ki, kamar kina da sauran minti 30 kafin wanka, ki ɗan yi grinding ɗinta, ki riƙa shafa, ki matse ruwan, ki riƙa shafa a fuska haka yana ɗan drying, kina ƙara shafawa. In kina da
Shi ruwan kokumba kenan bayan
ruwan kokumba bayan kin grinding. Bayan kin gama shafa kina iya samun lemun tsamin ki, ki shafa zuma kai bayan wannan kokumba ta bushe, za ki iya shafa zuma a fuskar ki. Idan ta sha iska sai ki samu lemun tsamin ki yanka, ki cire mai ƙwallaye, ki riƙa gogawa. A lokacin ma da kike gogawa kina jin reaction haka abubuwa Ehe.
Na a fuska.
Kuma haka kina ci za ki riƙa ganin datti, kina ganin datti yana fitowa.
Yana fitowa.
To insha Allah idan kika je kika yi wanka kika dora da abin da yar uwa ta ce, to insha Allah za ki fito.
Shi Kokumbar da lemon tsami da zuma, shi wannan kafin a shiga Kenan.
shiga wanka. Bayan kin fito ma kafin su dukan kina iya samun baking powder ki kwaba ki sa a fuska, amma shi ana irin sa shi a irin spot ɗin ido ne, saboda wannan wanda za ki ga fuska ta sa in ta rabu biyu, wani wurin yayi dark, wani wurin yayi light.
Duhun fuska,
To idan kika shafa yana maida fuska one color.
To uwar gida, ga dai sirrika na manyan bakinmu suna baki game da gyaran jiki. Bari dai mu ƙara komawa ga babban bakonmu domin ta ƙara mana akan wanda aka riga da aka faɗa mana. To malama, baya ga waɗannan akwai wasu ƙari kuma?
Aiwa, akwai wasu ƙarurruka kuma. Yanzu kamar lallen nan, muna ganin lalle kamar dan kawai mu lalle hannunmu, mu kunsa hannunmu ko kafar mu, shi ma babban wani nau'i ne na gyaran jiki.
A sa a hannu da ƙafa shi kenan,
Lallen ki zaki samu garin lallen ki, kin tankaɗe shi, sai ki zo ki tafasa shi a cikin wuta. In ya dahu ki zo ki tace shi. Wannan ruwan idan yayi sanyi shi ma kafin ki shiga wanka sai ki zo ki ta goga jikinki da shi, ki ta goga jikinki da shi.
Da ruwan lallen.
Da ruwan lallen wannan, sai kin goge jikinki tas, sai ki bar shi ya bushe, sannan ki zo ki shiga wanka. To shi ma insha Allah za ki ga fatar ki ta yi jawur, fatar ki tana kamshi kuma, sannan shi ma yana sa laushin fata da kuma hasken fata.
To masha Allah, yanzu dai malama babbar bakon mu ta ba mu sirrika kamar su lalle, su dukan, su halawa. Uwar gida kuma kin ji amfanin da lalle, lemon tsami, zuma da zai iya yi mana. To malama, ko za ki iya mana bayani shin kamar ba mu sani ba ko a nan Sudan shi gyaran jiki Akwai waɗanda za a iya cewa za su yi gyaran jiki ko ba za su yi gyaran jiki ba, ko shi gyaran jiki ko wace irin mace za ta iya yin sa?
Shi gyaran jiki kowace iriyar mace za ta iya yi, sai dai ɓangaren halawa, shi halawa fata fata ce. Akwai fatar da za ta iya ɗaukar halawa, akwai fatar da ba za ta iya ɗaukar halawa ba. Saboda akwai yawanci fatocin su wasu ba su da ƙarfi. To in suka zo yin halawar wannan ana ɗan samun matsala kaɗan. Amma kowace irin mace tana iya gyara jikinta.
To kamar yadda kika ce waɗanda fatan su baya ɗaukan halawa, za a lura bayan an yi musu yana fidda ƙuraje da wani abu, ko akwai sirrin da za a iya gaya wa uwar gida idan hakan har ya faru me za su iya sawa domin kawar da wannan ƙananan ƙurajen jikin?
So uwar gida in har hakan ya faru tana iya amfani da dilka. Dilka ma wani nau'i ne na gyaran jiki, tunda shi dilka yana iya ɗaukar kowanne irin fata.
Eh.
Shi ma za ki zo ki goga jikinki ne, kina zaune kina murza jikinki da dilka, kina murza shi, kina goga, kina murza gaba ɗaya, shi ma a hankali dattin zai yi ta fita a jikinki. Shi ma kuma ga ƙamshi zai saura a jikinki, ga kuma laushin fata.
Sannan kuma zai cire wannan ƙurajen da uwar gida take tattare da su.
Eh, zai kuma yi miki sauƙi sosai ma.
To Malama Khadija, mun dai ƙara dawowa gare ki. Duk da haka uwar gida dai ta ce abubuwan da aka lissafo mata nan dai na gyaran jiki tana buƙatan ƙari a kansu. Ko akwai abubuwan da za a ƙara mana akan wanda malama ta faɗa mana?
Eh to, kin ga wannan da ana magana akwai ƙanshi. Ƙanshi. Kin ga akwai wanda ake yi idan kika samu lallen ki kika dafa, ya dafu kika sai ki ajiye shi ya huce. Idan ya huce sai ki tace, ki samu madarar turaren ki ki haɗa. Idan kina da wani ɗan container haka na turare ki ɗure. Kina fitowa daga wanka kafin ki shafa mai ki fara shafa shi a jikinki, sannan ki shafa mai dinya bi jikinki da shi ya danne.
Jikin.
To insha Allahu uwar gida duk inda ta gitta ki ji tana tashin ƙanshi yanda ya kamata.
Masha Allah. To mun gode sosai malama, na ƙara dawowa gare ki. Kayayyakin da kuke da shi na gyaran jiki, shin ya bambanta da wanda muke da su a Najeriya? In kuma da kwai bambanci, ko za a gaya ma uwar gida abubuwan da in ta samu ya za ta sarrafa su a gida ta yi amfani da su?
Eh, kayan
Tunda akwai kamar wasu dilka haka da za ki ga da Najeriya ma ba a san da su ba ko babu shi, sai in an samu a nan Sudan an siya an kai. To ko yanzu uwar gida akwai ƙananan abubuwan da in tana da su a gida ya za a yi ta sarrafa su ta yi amfani da shi?
Eh, kamar dilka yanzu dilka ta riga ta gama ko'ina. In ma babu dilka irin ta Sudan, muna da tamu irin ta Najeriya ta gari.
Eh.
Wanda ita ma za ki dama ta ki zo ki dallake jikinki. In ta Sudan kika samu, in ma ta Najeriya, kullu sawa, duk aikin iri ɗaya ne.
To shi namu kamar na Najeriya yaya ake amfani da shi ko ake sarrafa shi dilka?
Shi namu irin na Najeriya gari ne, ruwan zafi za ki sa masa ki kwaɓa shi. Bayan ya yi sanyi sai ki zo shi ma ki shafe jikinki da shi. In ki shafe jikinki daga baya kuma sai ki zo ki ta murza shi ma jikinki da shi. Zai riƙa fidda miki dattin yana sauka yana kuma sa miki laushin fata.
To masu kallon mu dai da fatan kuna bibiyan wannan hira tamu da manyan baƙinmu. Kamar yadda kuka ji malama kin yi mana bayani akan gyaran jiki ko in ce nau'ukan abubuwan da za a gyara fata da su a waje. To amma babu abin da uwar gida za ta iya ta sha wanda zai gyara jikinta ta ciki ko ya ƙara mata ni'ima ko kuma kyau da haske da wani abu?
Alhamdulillah, akwai abubuwa da yawa na game da sha wanda zai gyara mata jiki. Yanzu kamar madaran nan ta shanu, ɗanyar madara ta shanu, ta zo ta sa ta a cikin firij ɗinta ya yi sanyi, kin zo kin samu zuman ki tatacciya, kin zo kin saka a ciki, kin zo kin zauna kin sha, shi ma alhamdulillah zai gyara miki jikinki. Ɓangaren kuma cima haka za ki ɗan yi ɗan farfesu ɗinki shi ma ki zauna ki sha.
Da eh.
Sai ɓangaren kayan fruit haka, kin zo za ki zo ki riƙa baki blending ɗin kayan fruit ɗinki shi ma ki sha, shi ma gabaki ɗaya yana gyara jiki.
Eh. To akwai tambayar da uwar gida ta aiko da shi game da wannan kaza da aka ce ana ci ɗin nan. Sun ce sun so a yi musu bayani akan shi yaya ake dafa kazar, yaya kuma ake sarrafa ta.
Alhamdulillah. Ita kaza farko za ki samu budurwar kazarki. Kika samu budurwar kazarki ki gyare abunki, to ta zumbutun za ki ciro kayan ciki.
Eh.
Ciro kayan cikin ki wanke ki kuma duk ta nan za ki sa mata kayan haɗin kayan ƙamshinta da wasu kayan itace itace da komai da komai. Sannan ki zo ki ɗora kazarki akan wuta. Sai ki zo ki nemi nonon raƙumi ki sa a ciki. In kika samu riɗinki kina iya ki zo ki wanke riɗi, kin shanya shi kin busar da shi, ki zo ki niƙa shi yayi laushi, ki zo ki barbaɗa a ciki. Ki sa kayan miyanki da komai da komai.
A ciki duk ta cikin zumbutun ta zaki sa, sai ki rufe, ba za ki buɗe kaza ba sai ta dahu. Ta ma sai ki zauna ki ci abunki, masha Allah, za ta gyara miki jiki, ta sa miki ni'ima da komai da komai.
Ita wato Kaza ba a dafa ta da ruwa kenan?
Ba a dafa ta da ruwa. In ruwan yayi kaɗan, wannan nono kina ɗan iya ƙara mata ruwa kaɗan, amma ana son nonon dai ya wadaci kazar. Yawa, in nonon bai wadaci kazar ba ne, sai ki ƙara mata ruwa.
To uwar gida, da fatan kin ji an san wannan tambayar naki da kika turo mana da shi. Bari mu koma gare ki, Malama Khadija. Malama Asma'u ta riga ta mana ƙarin bayani akan nonon raƙumi. Shin me za ki ƙara mana akai?
Gaskiya nonon raƙumi yana da muhimmanci da wasu abubuwa ma kamar na garin dinni, kamar in ce duba ga kayan marmari, fruit. Sanya cewa abu ne ba ma nonon raƙumi ba, haka madara, yogurt, duk abin da ya danganci wa'innan madarar dabbobin suna da muhimmanci a jikin mace. Kama kuma idan kika samu fruit, kina iya ɗan markaɗa shi ki haɗa da nonon raƙumin, ko kina da kankanan ki haka, ki markaɗa ki zuba mata nonon raƙumi, gaskiya abin
Shi ma yana aiki da gyaran.
yana aiki Insha Allahu.
To mun gode sosai manyan baƙinmu. Bara mu ƙara dawowa gare ki, Malama Asma'u, ba tare da kin gaji da mu ba. Shin uwar gida, yanzu muna taiwa uwar gida magana akan gyaran jiki, ya za ta gyara jiki, ya za ta sarrafa jikinta. To me za ki ce ga matar da ba ta yin gyaran jiki ko ba ta ɗauki gyaran jiki da muhimmanci ba?
To alal haƙiƙa duk matar da bata gyaran jiki sunanta ƙazama ma. Tunda a yanzu mun zo wani zamani da kowa yake nema ya fi ɗan uwansa. Duk Gobe bajinta.
Bajinta.
In gane ta ɓangaren zaman kike da miji, tunda har kullum dai ba ke kaɗai za ki kasance a wurin mijinki ba. Allah ya riga ya ba su dama su yi daga biyu, uku zuwa huɗu. To in an auro miki wata wanta fi ki gyara jiki, kin ga dole ne ta ƙwace miki miji. To a gaskiya ina iya cewa matar duk da ba ta gyaran jiki gaskiya ƙazama ce, kuma gaskiya bora ce.
Uwar gida, mun dai ji wannan sako daga wurin babban bakonmu, kuma da fatan uwar gida za ta ji abun da bakonmu ta faɗa mana kuma ta yi ƙoƙarin yin aiki tare da shi. Malama Khadija, dai gare ki. Duk da haka dai muna so mu ji ƙarin bayani, a ƙara mana akan abin da aka riga da aka gaya mana. Wasu nau'uka na ƙarin kayan gyaran jiki dai muke so a ƙara mana.
Kuna son ƙarin nau'uka na gyaran jiki? To alhamdulillahi. Bayan to akwai 'yan nau'uka, akwai wanda zaki iya yi gaba ɗaya jiki, kin san akwai wanda zaki iya fuska, amma kuma gyaran jiki ya bambanta. Akwai wanda zaki ga abu ya karɓe shi, akwai wanda zaki ga bai karɓe shi ba. Yanzu kamar Nescafe da madara, ba kowa ya san suna, amma ana gyaran jiki da su.
Nescafe da madara?
A Nescafe dai da kika sani, wanda dai ake haɗa shayi dai a sha.
To Bismillah, a ba ma uwar gida menene sirrin, ko za ta ji ta iya amfani da shi.
Za ki iya samun Nescafe ɗinki da madara. Ina wannan farar ƙasar da yawanci masu ciki suke sha haka, wata farar ƙasa, kina iya ita ma grinding ɗinta, ki haɗa su, ki samu madarar ki ta ruwa da Nescafe ɗin, ki kwaɓa, ki riƙa shafawa. Yana sa jiki yayi laushi sosai, tana sa gyara.
Da shi Nescafe ɗin da farar ƙasa?
Eh, da farar ƙasa da madara, ki kwaɓa da madara, yana sa jiki yayi laushi sosai.
To masha Allah. To Malama Asma'u, gare ki na ƙara dawowa. Shin lokacin da ake yi na gyaran jiki, idan kamar bari mu ɗauki misali amarya, wani lokaci, tsawon lokaci ake ɗauka don a gyara ta, kuma yaya gyaran nata yake, ya bambanta da sauran da uwar gida za ta iya yi, ko duk gyaran iri ɗaya ne?
Eh to in dai uwar gida ma mai himma ce, ita ma gyaran da amarya za ta ita ma za ta iya yi wa kanta.
Babu wani bambanci.
Babu wani bambanci. Ita bas amarya bambancinta ana ɗaukan tsawon lokacin gyaran jikinta daga sati 2, sati 3 haka. Ita kuma kullum tana iya yi tunda a gida take ita a zaune. Kullum tana iya gyara jikinta, ba sai yau daidai wannan lokacin ba ta ce za ta zauna ta yi waye ne da waye ne. Kinga ita kuma amarya lokaci ɗaya ne za a zaunar da ita, a ce an zaunar da ita za a mata gyaran jiki ne, ba za ta fita ko ina balla da ke kuma uwar gida ce, ga yara, ga harkokin gida. Duk sanda ka samu damar ki dai za ki zauna ki gyara jikinki.
Tabbas. To shi kenan yanzu abin da malama suke faɗi cewa shi gyaran amarya bai wani bambanta da na
Bai wani bambanta da na uwar gida ba.
To amma kuma amare kamar misali a nan Sudan da ake sa su a cikin dukanin nan suke jimawa, shi ko yana da wani illa ko kuwa dai yaya abin yake, kuma ya gaskiyar wannan sa ramin da ake saka amarya a cikin wannan dukanin, ya sha'anin abin yake?
Shi wannan ramin bashi da illa tunda itace ne, kuma itacen gaskiya magani ne, dan yawanci yana maganin ma sanyin jikinmu na mata.
Duk wani su ciwon baya, su ciwon kafa haka, duk in kina fama da shi, duk yana warkar miki da shi.
Shi dukkan duka yana maganin su.
Shi dukkan ɗin duk yana maganinsa, ba shi da wata ayi illa. Likitoci sun duba sun yi kuma sun ce ba shi da illa a tattare da mace.
Ok. To malama, mun gode sosai. Malama Asma'u da Malama Khadija, mun gode da waɗannan shawarwarin naku da kuka ba mu. To uwar gida da masu sauraron mu a gida, kun ji yadda wannan satin ya gabata akan gyaran jiki, abubuwan da ake gyara jiki, kuma da fatan uwar gida kin ji kuma za ki ɗauki gyara da bakinmu suka gaya mana da abubuwan da suka faɗa bisa ga gyaran jiki. Za mu je hutu na ɗan lokaci, ku kasance tare da mu in mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin wannan makon namu, uwar gida. Kamar yadda muka yi magana da masu sauraron mu a gida da kewaye, mun ce muna kan shiri ne na yau akan gyaran jiki, menene gyaran jiki da kuma yaya ake yin gyaran jiki. To kamar yadda uwar gida ta ji, mun yi bayani akan gyaran jiki, ya za a gyara fata, a tsaftace fata. Ga dai bakinmu nan suna nan tattare da mu, Malama Asma'u da kuma Malama Khadija. Za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan uwar gida kina bakin akwatin talabijin naki domin ki kwashi wannan garabasar da muke tattare da shi a yau. Malama Asma'u, gare ki mun dawo. Kamar yadda muka ce a ɗazun, gyaran jiki, an yi magana akan gyaran jiki, abubuwan gyaran jiki. Shin me zaki ce mana? Akwai abin da ake gyaran jiki da shi a nan garin yadda ake ce mishi ta'aniya, amma a can Najeriya babu shi kuma ba su san da shi ba. To shin me za a bayanin, me za a yi wa uwar gida saboda in ta kasance ta samu wannan abin, yaya za ta sarrafa shi ta yi amfani da shi?
Yawwa, uwar gida, tahaniya wata alawa ce a nan, ko in ce wata gumba ce a nan da mata suke amfani da ita, kuma tana gyara jiki, ke ma kuma za ta yi miki amfani a tattare da ke. Ita tahaniya alawa ce ta riɗi, ko in ce gumba ce ta riɗi zalla. In baki same ta irin ta a nan ba, za ki iya samun riɗinki a Najeriya, ki gyara shi, ki surfa shi, ki shanya shi, ki niƙa shi, ki haɗa shi da sukari da su kayan citta da su kanumfari abunki, sai ki ajiye, ki riƙa damawa da madara ko da kindirmon nono mai kauri mara tsami kina sha.
Taniya abu ne da yake gyara fata, la mace la yarinya la yaro namiji, kowanne ne yana iya ci. Kina iya sawa a cikin biredi ki baiwa yaron ki ya ci ya tafi da shi makaranta domin ya riƙe masa jin yunwarsa ya kuma gyara masa fata. Ke kuma mace, saboda amfanin da zai miki uwar gida a jikinki, kina iya amfani da shi da a cikin nono ko kindirmo.
Wato shi ta'aniyan uwar gida za ta samu sai ta samu shi nono a ciki ko kindirmo, sai ta dama
Sai ta sa masa nono a ciki ta dama abunta ta sha kamar yadda za ta dama fura a cikin nono, to haka za ta dama taniyarta a cikin nono. In nonon ki da sanyi ba sai kin sa a fridge ba, in nonon ki ba shi da sanyi kina iya sa a fridge ya ɗan yi sanyi sai ya baki daɗin sha.
To uwar gida, kamar yadda kika ji, ta'aniya dai mun san cewa gumba ce kamar yadda muka sani, yadda malama ta yi bayani, ko da idan uwar gida bata samu irin wannan na nan Sudan ba, za ta iya ta sarrafa nata riɗin a gida ki amfani da shi. Gare ki Malama Khadija, malama ta yi mana bayani akan shi wannan tahniya da yadda ake sarrafa shi. Akwai kuma abin da ake cewa jirjir, shi ma a nan Sudan mutane suna amfani da shi, ana cin sa ne a kamar salata ko?
Eh.
To shi kuma menene amfaninsa, kuma yaya shi ma uwar gida za ta sarrafa shi?
To shi ma dai jirjir nau'i ne na gyaran jiki, duk da mutane da dama ba su sani ba. Shi cin shi ma kawai yana ƙara wa mace ni'ima.
To.
Banda kuma shi jirjir ɗin ma haka da ke ganin shi yana da mai.
To shi jirjir ɗin nan menene shi? Gumba ce, a'a alayyahu ce, a'a yaya yake?
A'a, ganye ne. Ganye ne zaki same shi dan a Sudan, da dai a Najeriya bai yawaita ba, amma zaki same shi a nan Sudan, wasu suna yanka shi haka dai kamar yadda muke haɗin salata a Najeriya, kika an yanka salak da tumaturi, wasu hakuɗan shi suna yi.
Kuma jirjir ganye ne mai gyara jikin mace sosai, zai baki jini a jikinki.
Yawwa, yana gyaran jiki.
Yanzu ko asibiti kika je a nan garin baki da jini, ana iya cewa ki nemi ganyen jirjir.
Jirjir.
Sannan kamar a nan suna da mansa wanda yake gyara gashin mace. Kin gani shi ma gashi Shi man jirjir ɗin akwai mansa a nan wanda yake gyara gashin mace.
Shi man jirjir ɗin.
In kina amfani da shi ɓangaren gashi, zai sa miki tsawon gashi, ya sa miki bakin gashi da kyalkyalin gashi. To shi ma jirjir ganye ne dai wanda mu gaskiya a Najeriya bai yawaita ba, amma shi a nan Sudan gaskiya ragib ne, gashi nan ko ina. Ganye ne mai kyau, yana kuma gyara jiki.
To kamar yanzu uwar gida da a Najeriya ba su da wannan jirjir ɗin, ko akwai abu da za ki iya gaya ma ita uwar gida da suke Najeriya, wani abin da za su iya sarrafa shi ya kasance kamar yadda jirjir ɗin zai musu, koda ba shi jirjir ɗin suka samu ba?
Yawa, shi yanzu kamar ala misali shi jirjir a ɓangaren gashi, in bata samu jirjir ba tana iya amfani da ya ma sunan wannan abu, tana iya amfani da ganyen magarya.
Ganyen magarya.
Yawwa, ganyen magarya shi ma ganyen magarya abu ne mai kyau da kuma gyara fata.
Magarya.
Za ta tafasa ganyen magaryarta, ta tace shi, shi ma ta sa a firij ta riƙa shan abunta. Yawa, za ta iya daka eh, ta tace shi ta sa a cikin firij ta riƙa sha.
Kawai in ta tafasa shi ta tace sai ta saka.
Sannan kuma tana iya daka ganyen magarya ta zo ta kwaɓa shi a cikin manta tana amfani da shi a
Shi ganyen.
Shi ganyen kansa eh, ta busar da shi, ta daka shi, ta riƙa sa shi a cikin man kitson tana amfani da shi.
Busasshensa sai ta daka shi. Amfani da
Yau wato ban tari numfashin ku ba. Kamar zan dan koma baya kaɗan, kamar yadda ta yi magana akan gumba ta riɗi. To alhamdulillah a Najeriya muna da nau'e-nau'en ma abubuwa, ba ma sai kamar yadda kin ga mu ma aya nan bata yawaita ba, amma kuma a Najeriya muna da ita.
Aya.
Kusan ko ina ka samu, kuma tana da muhimmin abu. Aya da gyaɗa, kan ma gyaɗa ita ma ana gumbarta aya. A yi gumbarta a ci, kuma ita ma amfani take a jiki sosai.
To ko malama za ki wa masu kallon mu da uwar gida a gida bayani ya za ta sarrafa wannan aya, tunda mun san alhamdulillah akwai yawaituwarsa a Najeriya sosai, ya za ta sarrafa shi har ta ci moriyar shi?
To alhamdulillah za ki samu ayakki ki wanke ta. Kin ga a gida muna da kwakwa ma ta yawaita. Ki samu dabinon ki, do dai a Najeriya dabino busasshe ya fi yawaita, ba ki fiye samun ɗanyen dabino ba, amma kina iya jiƙa dabinon ki ya jiƙu, ki haɗa da ayakki ita ma in kin wanke ta ta jiƙu, da farar shinkafar ki da kwakwa, ki niƙa abinki a blender. Idan kika niƙa ki tace ki zuba zuma, kina iya yi ma da ɗan yawa ki saka a fridge ki riƙa sha cokali biyu safe biyu rana, yana da muhimmanci sosai a jikin mace.
To malama, ban tare numfashinki ba, ko za ki iya ƙara maimaitawa wa uwar gida, saboda ƙila tana zaune gaban talabijin tana rubutawa, saboda dai ta samu komai daidai.
Eh to za ki iya samun ayaki kamar gwangwani biyu.
To.
Sai ki samu shinkafar ki kamar ita ma gumfar shinkafa ta tuwo kamar gwangwani ɗaya. Idan kika wanke ayaki, wasu in kin san aya an ce da tsakuwa, ki wanke ta ki rege, sai ki wanke shinkafar ki zuba da kwakwaki irin ƙwallo ki ita ma yayyanka ki zuba, sai ki daman kin jiƙa dabinon ki shi ma kamar gwangwani biyu, sai ki haɗa ki niƙa su a blender. Kin ga abin ya yawaita, duk da dai nonon raƙumi da kamar muna da Ba mu da shi sosai a Najeriya, amma yanzu alhamdulillah ana ta shigowa da shi. Idan kina da nonon raƙumin, kina iya ajiya, ba sai kin haɗa su ba, saboda kin san wata sa'in nono da tsiya lalacewa yake yi. Kina iya ajiye su a firji wuri mabambanta. Idan za ki sha, sai ki ɗan samu kofin ki ɗan ɗiba, ki zuba nonon, ki zuba zuman ki cokali 2, ki sha. To gaskiya yana da zai gyara miki fata kuma yana da ƙarin ni'ima.
To masu kallon mu, da fatan kun ji abin da malama, ko in ce baƙon mu Malama Khadija ta faɗi. Ga muna da saƙo masu shigowa yanzu, masu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina wuni?
Lafiya kalau ne. Wa manyan baki barka da zuwa, da kuma Malama Aisha bisa wannan shiri da ake gabatarwa da yake na wato mata.
To barka, barkanka dai. Ko za mu san da wa muke magana?
To kuna magana da Umar Isa daga nan Sudan.
To Malam Umar, barkanka da zuwa cikin wannan shiri namu. Ko menene tambayar ka?
To lura da shirin na mata ne, amma dai a muhimmancin da yake ɗauke da shi. Kada cewar in kira domin ƙarfafa wato yan uwana maza akan cewa kada su yi ƙasa a gwiwa wannan bayanan da ake yi cewa mata su gyara jiki, su kula da tsafta. Dole fa sai su sun ba da haɗin kai da gudunmawa. Ma'ana sai in sun taimaka wa matan, sun ba su haɗin kai wurin ba su abin da za su sayi waɗannan abubuwan su tanade su domin a sarrafa su cikin gida, tun da su za a yi wa.
To mun gode ga mai kiran mu Malam Umar Isa kenan daga nan Sudan. To masu kallon mu da kuma manyan bakin mu, wannan dai abun farin ciki ne saboda muna magana akan gyaran jiki da ya danganci mata, amma kuma bakon da ya fara kiran mu yau a waya a wannan shirin namiji ne. Kuma gudunmawar da ya ba mu shine yaya maza za su ƙarfafa wa mata gwiwoyinsu, su taimaka musu wurin ganin cewa sun cimma wannan kwalliya, ado da gyaran jiki. Wannan tambaya tana nan zuwa nan gaba wanda za mu miƙa wa manyan baƙinmu su gaya mana menene ƙalubalen da mata suke fuskanta daga son wurin yin gyaran jiki. To, kafin mu zo ga wurin, za mu ci gaba da wurin baƙonmu malama, ko akwai abin da za ki ƙara mana akan abin da kan Malama Khadija ta ce?
Eh, alhamdulillah, duk dai maganar muke a kan maganar gyaran jiki. Tunda mu dai mata ko da yaushe neman sirri muke yi da abun da zai jawo hankalin mazajen mu a kanmu. To ga wani dan sirri shi ma da zan biya uwar gida. Kanumfarin ki zaki samu ya uwar gida, ki dake shi yayi laushi, ki masa daka kamar na fulawa. Ki daka shi, ki zo ki tsuma shi cikin ruwan turare, shi ma zaki bar shi ya tsumu kamar yayi sati ko kwana 5 a ciki. Kika bar shi, sannan sai ki zo ki diddiga masa madarorin turare, ki zo ki kwaba shi da man Vaseline ko man kaɗanya ko man mai gurguwa. Ki dan sa shi a ɗan kwalbar ki aka ki ajiye. Ko da yaushe, ko za ki fita ne ko za ki je wurin mijinki, haka gaɓoɓin jikinki haka za ki shashafa. Kina zaune, ta ko ina kamshi ne kawai yake fita a jikinki. Ko ina kika zauna za a ce uwar gida me yake amfani da shi nan, kuma ke kaɗai ke ka san sirrin abu.
Sirrin abin da kake
Yawwa, sannan kuma shi kansa tafarnuwan zaki jiƙa shi a irin robar ragwalis ɗin nan haka na ruwa, shi ma ki ajiye shi, ko da yaushe ki riƙa sha. Shi ma zai baki magani, zai gyara miki jikinki, kuma in ma wani datti gare ki duka na ragowar mahaifa ko abu duka zai gyara miki.
Ya fitar da shi.
Yawwa, bayan haka kuma da daddare kin gama serving ɗin mai gida, kin yi kuma da kuma kina iya zuwa ki sa ƙwaya ɗaya a cikin bakin ki kina taunawa. In kina da wani infection haka na bakin ki ko wani abu, duka zai gyara miki. In kina dan wani wari warin baki, ga baki ɗaya zai baki kamshi. Kina yi wa mai gida magana, shi kuma mai gida gaba ɗaya hankalinki yana kanki. Uwar gida me yake amfani da shi, bakin ki sai kamshi yake yi. To alhamdulillah, shi ma tafarnuwa ai kanumfari yana taka rawar gani a wajen uwar gida.
To mun gode Malama Khadija. Ko me zaki iya ba uwar gida sirrin akan yadda za ta sarrafa ko ta gyara tafin kafa? Shi ma wannan abu ne mai mahimmanci a jikin ya mace.
To alhamdulillah, kin taɓo fage babba.
To
domin zaki ji an ce ba a san mace ba sai an kalli kafarta.
Anya wannan ba karin magana ga namiji ba ne ba wannan?
Gaskiya ne, zaki ga mace tsaf tsaf a fuska, amma idan kika kalli kafarta, to a nan da ai ba
Abun da muka rasa kenan tsakanin matanmu na Najeriya da matan Larabawa.
Matan Larabawa.
Su bambancin da ake duba kenan a mace kintsatsiya uwar gida, tsakanin kafarta da hannayenta ake nuna bambanci.
Da an kalli kafan mace ana ake bambanta, ba wai kwalliya a fuska da kyali. Kina kallon kafarta ana zaki bambanta kazama ce ko kwaskwarima ce ta fito.
To ga matan da suke da, za mu iya cewa, bushewar kafa ko fasan kafa ko tsatsagewan kafa, menene zaki iya gaya uwar gida wanda za ta yi amfani da shi ya canza wannan lamari?
To Duk da dai wani zaki tadda nau'in cuta ne, wani halitta ne, ba wai ƙazanta ba ne ba. Duk da dai masu ƙazantan sun fi yawa Akasari ƙazaman ne suke siya.
akan masu.
To kin ga kamar dai zan iya magana ko ma dai mai cutar ce ko ma dai mai ƙazantar ce, ita ma dai mai cutar in tana yi wani abin zai ragu. Kina iya samu kafin ki shiga wanka kuma ki shirya ki ɗan tafasa ruwan ki, ba wai ruwan da zai ƙona ki ba. Ki ɗan bar shi ya sha iska, kina iya zuba mai gishiri da Dettol, ki tsoma ƙafa ki tai kamar 15 minutes, minti 15. Wasu za ki ga in ba masu tsoro ba ne za ka iya samun reza, sabuwar reza. Kin ga saboda kin san yanzu yanayin yanzu za ka samu tsohuwar reza saboda infection. Ka riƙa kankarewa, za ki riƙa ganin dattin ma yana sauka.
Yana fita.
Yawwa, ki riƙa kankarewa, ki riƙa kankarewa hankali. Bayan kin gama kankarewa ki ƙara samun wani ruwan da gishiri, ki ƙara ɗauraye ƙafar. Bayan kin fito daga wanka duk kin yi nau'e-nau'en gyaran jikinki, kina iya samun man ki, man zaitun. Man zaitun yana da muhimmanci. Ki shafe ƙafarki, in kamar kina iya sa mata safa, ki sa mata abu. In kamar an samu
Ga kuma ƙarin bayani game da abin da Malama Khadija ta ce na kafa. Shi kina iya samun nishadir, a nan garin suna ce masa nishadir, kuma muna ce masa gishirin lalle. Kina iya samun gishirin lallen ki da wannan ganyen.
Me kenan shi?
Bagaruwa, 'ya'yan bagaruwa. Sai ki daka 'ya'yan bagaruwan ki su yayi laushi, sai ki zo ki hada da wannan nishadi din, gishirin lalle kenan. Uwar gida, sai ki zo ki kwaba shi a kafar ki kamar zaki kwaba lalle.
Lalle.
Sai ki dan sa leda, ki dan sa safa, ki bar shi aka yi awa 1 ko zuwa minti 45. Sai ki zo ki nemi ruwan zafin ki da dutsen goge kafar ki goge shi tas. Insha Allah uwar gida, in kika yi haka na sati ko kwana 5, in Allah da zai ga yadda kafar ki za ta yi, kafar ki za ta yi laushi, duk wani kaushi kaushin kafar ki da wannan dattin insha Allah ga baki ɗaya zai fita.
Kafan Zai fita.
Insha Allah.
Sannan ban tare numfashin ki.
To uwar gida, na tabbatar ban tare ki ba, amma ga uwar gida na tabbatar uwar gida ta san gishirin ƙunshi ma kawai ana sa shi ne a lalle a yi ado da shi, bata san cewa yana gyaran kafa da taushin kafa da gyara ba. To yau ga garaɓasa nan ta samu daga wurin manyan bakin mu. To kamar yadda mai kira ya kira mu, Malam Umar Isa kenan daga nan Sudan, ya ba da shawara akan yadda mata za su taimaka wa ko tallafa, yadda maza su tallafa wa mata wurin gyaran jiki da tsaftar jiki. Shin malama, me kike ganin yake kawo akasi ko wani ƙalubale ga mata da ba sa gyaran jiki? Laifinsu ne ko kwa laifin mazan ne?
To a gaskiya mu wani lokaci muna da laifi, amma wani babban laifinmu yana ga mazajenmu. Saboda ke ce yanzu kin ta karkare kin yi kwalliya, mai gida maimakon yana shigowa ya ce, "Kai uwar gida, kin yi kyau, kin yi kaza," kin ga ya baki kwarin gwiwar gobe ki kara.
Ƙwarin gwiwa, Ki ƙara.
Yana zuwa ma wani ma ba zai nuna miki ma ya gani ko ya yi wa ke kuma kin yi babban ƙarfin ƙoƙarin ki.
Wani ma bai nuna ya gani, ba.
To yanzu dai ga ina muka karkata, laifin na mata ne ko na maza?
Ai ina gaya miki muna da laifi, amma babban laifin su maza ne,
Na mata.
na maza ne.
saboda su a ƙarƙashin su muke. Kin ga duk wani abun shi zai kawo haka a gyara. To amma sai ke ki ƙoƙari kin yi wata 'yar sana'ar ki, kin ɗan yi wani ɗan reserve ɗin kuɗin ki, kin siyo abubuwan, kin yi gyaran jikin ki, sai ya zo ya kasance kuma bai ma yaba ba.
Sace miki gwiwa. Bai nuna.
To kin ga gobe ba za ki samu ƙwarin gwiwar yi ba. To abun da nake so na yi magana a nan ga mazaje, muna so ku riƙa ba mu ƙwarin gwiwa. A ki a uwar gida, amma yau masha Allah, sai ka ce na ɓaro ki a leda wai. To kin ga wannan zai ƙara baki ƙwarin gwiwa gobe ko bai ba yawwa mu muna so dama a koɗa mu.
Kin san bare mace daman da sa a koɗa ta. A koɗa ka.
To kin ga gobe insha Allah kina da yaƙinin gobe Allah da zaki ninka abun da yafi wannan. Amma kin yi bai yi ba, gobe kin yi bai wannan ba, to kin ga zai ce to bari ma kawai gaba ɗaya in bashi.
Ya bashi.
Yawwa.
To mun gode sosai manyan bakin mu, Malama Asma'u da Malama Khadija, uwar gida da masu sauraron mu, da fatan kun gamsu kun kuma ɗibi wa'annan garaɓasa, kun kuma ƙaru da wannan shirin da muka kawo muku yau. Ga mazajen mu kuma, kun ji abin da manyan bakin mu suka ce. Muna fatan cewa za ku ƙara bawa uwar gida da sauran mata na gida ƙarfin gwiwa da tallafawa wurin gyaran jiki, tsafta da ado. Ku kasance tare da mu akan wannan tasha ta New Africa TV Hausa wani mako mai zuwa saboda samun sabon shiri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.